Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko muna gode Allah da ya ara mana rayuwa ya kawo mu wannan lokaci, kuma Allah Ubangiji ya kaɗe mana dukkanin damuwa yadda muke karatowa wannan azumi na Ramadan. Allah ya sa mu shiga a sa'a, wanda aka yi kuma na baya na tsofaffi, Allah ya sa karɓaɓɓe ne. To, bari mu shiga fagen namu na siyasa dangane da wani raɗe-raɗi da ake ta zagayawa, ana ta magana cewa Adeleke da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso za su komo cikin jam'iyyar mu ta APC. To, alhamdulillah, a kowane hali, a duk yanayin da aka samu kai, ana son a samu karuwa. To amma akwai karuwar da za ka samu wadda take mai amfani, wadda za al'umma za su amfana, amma ba a son karuwar da za ka zo ka amfana baka da amfani, ko kuma a zo maka da kwarkwasa kora mai giji. Alal ga misali, yanzu Adeleke ba mu san yanayin siyasarsa da yadda yake gudanar da ita a can kudu ba. To amma alhamdulillah, idan muka kalli tasawirar siyasar da shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ake ganin yana gudanarwa, a misalance ya soki PDP, sun yi 5G 5 star a PDP ko 5 menene ne, ya zo ya kalubalanci jam'iyyar PDP, a cikinta ya samu ɗaukaka, a cikinta ya taɓa zama gwamna, a cikinta ya san menene dukiya, a cikinta ya san menene duniya, ya zagaya ya kalubalance ta, ya kada ita, sannan kuma ya ƙara dawowa cikin jam'iyyar PDP again, sannan kuma ya sake fita daga cikin jam'iyyar PDP. To saboda Allah, mutumin da ya yi irin wannan kuma yanzu ya hango aka zo aka haɗa PDP, akan PDP fa yake mulki, ya zo aka haɗa maja, yana PDP, ya yaƙi PDP, ya fita ya koma APC. Kuma shugaban ƙasa na APC na wannan lokacin yana nan, ya ce mai kada ya fita, ya yi haƙuri, akwai tsare-tsare da za a yi wanda za a matsa ba. Barin fada shugaban ƙasarsa da ayyana cewa ya fita daga wannan jam'iyyar ba awa 24 ba, kuma yanzu yake so zai da cikin jam'iyyar APC, me ya manta a ciki? So wannan magana guda ɗaya a taƙaice a nan, mu dai yan APC waɗanda muke a cikin jam'iyyar APC ba ma buƙatar sa. Amma idan shugaban ƙasa yana buƙatar dawowar shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan ba za mu hana shi ba, zai iya dawowa, amma a matsayinsa na abokinsa, ba ɗan jam'iyyar da al'ummar jihar Kano za su sa shi a gaba ya nuna mana wani ko ya shiga cikin abin da al'umma za su yi zaɓe ba. Shi ba a zaɓe da shi. Shi matsalarsa ƙwaya ɗaya ne, ɗan agwagwa ne, sai dai ya fice gaba a bi shi, shi ba zai bi ba. Ka san ku haka agwagwa take da 'ya'yanta, ta kyankyashe su akwai ba su san ko ina ba, ya ta sa su a gaba ta bi su da baya, in kun kai ta ga halaka ma shikenan, daga baya kowa ya san yadda yi. To ba za mu yarda da irin wannan ba. Sannan abu na biyu da za mu karkaranta, idan kuka ce wai ana buƙatar Kwankwaso ya da cikin jam'iyyar APC, me zai mata? Ya yi takarar shugaban ƙasa. Idan ka auna kaf ga baki ɗaya faɗin Najeriya, in banda jihar Kano, ba inda aka rubuta mai ya ci ƙuri'a miliyan 1. Kuma a jihar Kano da ƙuri'a ya samu ta al'umma wanda ake zaɓe, da gwamnansa ba a je kotu ba. Kaga saboda haka ba kowa gare shi ba. Even nan Jigawa, kama hannu ka kama hannu sai mu shiga, ba a samu ƙuri'a ko ɗaya a ciki ba ta takarar shugabancin ƙasa. Hasali ma an ka auna gaba ɗaya a takarar da yi a ta shugaban ƙasa, har gwara takarar Malam Ibrahim Shekarau ta yi mutunci, saboda duk faɗin Najeriya Malam Ibrahim Shekarau ya samu ƙuri'a 500,000. Kai kuma ka gama ƙuri'a miliyan 1 ka samu, miliyan 1 ma a jihar ma kuma mun san rubutu aka yi, tunda a kotu aka karkare aka yi ma gwamnan ka alfarma. Ko me amfanin dawowarsa? Sannan idan ya dawo, me matsayin Barau? Me matsayin Gawuna? Wanda kuma kun san mutumin nan gashi jam'iyya ce fa sukun da guda ta ganshi yana galantoyi, ba inda ba shi ga tsuntsu, ba shi da tarko, ba shi da gida. Jam'iyyar nan ta ara man rana, ta ce zo in baka kai takara saboda CV ɗinka ya cika. Ta ara ma, ta baka dama ka yi takara, ka dinga canza mata shugabanci na jiha-jiha har ta fuskanci cewa kai tallar ƙungiyar ka kake. To in har kana kirarin kai jigo ne a siyasa, mai kwari ne kai, isasshe ne kai, alhamdulillah, haka muke so. To amma tsaya da kafarka, ka yi wa Kwankwasiya rijista ta zama jam'iyya, sai ka auna nauyinka da matsayin siyasarka. Amma ba ka zo ka lallaɓi wannan da safe ba, da safe da daddare, ko kuma overnight ka je gidan wannan, ka haɗa wannan da wannan, ka zame kai ne kai ka iya kira 'yan jarida gidanka ka zauna kai zance, a yi maka tambaya ka waske, ka ki ansa tambayar da ake so. Wanda ma yake maka tambayar da ranka baya so, in za a yi interview next one sai ka ce a ajiye shi, ba za ka kira shi ba. Tun mun san irin wannan gangan din.
To amma ya kamata yanzu ka hankali mai yankan kaba ya koma ga rana. Kamar kai yanzu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, me baka samu ba a siyasa? Idan kasuwanci ne, ka gaya mana kasuwa ta tsautsayi kwaɗe da aka taɓa ci da kai tun kana ɗan ƙaramin ka. Babu. Kasuwar ka kawai tarin doron al'umma ka hau, haka aka yi. To amma abu guda ɗaya nake ji maka, ka tabbatar da cewa abin da Annabi ya faɗa gaskiya ne, abin da duk kai sai an yi maka. Dukkanin ilahirin mutanen da suka hidimta maka a siyasa ka zama ka yi butulce musu, ka butulce wa bayansu, wa'ansu ƙasa ta rufe idonsu, wa'ansu kuma suna raye, kuma wasu suna jina, banda ma sababbin yanka rake wanda suka bi ka ba su san ka ba sai a yanzu a wannan tafiyar ta wannan ƙungiyar Kwankwasiyar, sannan suka gane ka, aka gano irin ka. To wallahi za ka gane shayi ruwa ne. Ranar da jama'a ta yi maka tutsu, kafi kowa sanin yadda za a yi ka gudu. Da kana gwamna ma aka ce ba a yin ka, ba ta baya aka fita da kai ba, ka ƙara dawowa Kano, sai an nuna ma kanan kana ganin ta ka ja da baya. Saboda lokaci ne, in zamani ya ki man shanu sai ka toya shi ma ba kanshi, kai ta kaiwa hancin ka ba za ka ji ba. Kai ma haka, in zamanin ka ya wuce ka hakura da wanda zai yi. Yanzu yaron ka Allah ya ba shi farin jini, Abba, ka to ka zama masa tarkon isga, ka kanannaɗe shi duk inda ya miƙa, ka kanannaɗe shi, ka kai sai an yi magana ku ce ku ne masu ba da shawara. To ai Allah hakimin ne, kuma al'umma suna nan, kuma manzo ya faɗa cewa ka guji addu'ar wanda aka zalunta, kuma kun tabbatar da cewa wannan gwamnatin ta zalunci al'umma. Ko a Rusau ɗin nan aka ƙyale ku, iya mutanen da suka raka rayukansu da wanda suka rasa sana'ar yi da matasa da ba su da aikin yi, a ajiye ta 'yan fensho. Duk da yanzu gwamnan yana da tausayi, yana da imani, ya fara waiwayas, yana inganta masa rayuwa, amma duk duniyar Najeriya da ake ba mutumin da ya fara sa 'yan fansho a halin ni'asu irin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To shi ne za ku dawo mana da shi, ku dawo mana da shi. To me matsayin Barau? Me matsayin Gawuna? Me matsayin Murtala Sule Galadima Garo? Duk gasu a cikin jam'iyyar APC. Yan takarar ne ba mu da su, ko jaban ne aka fi mu jama'a? Mu har yau har hazar gobe muna nan. Wani yanayi ne da aka kauce wa tsari na Ubangiji, aka zama da izgilanci. Allah ya ƙyale kowa da iyawarsa, daga APC har AP har NNPP din da aka ce su suka ci zaɓe aka ba su a kotu. A gane ko? Shi Allah ba a masa kishiya. Mu shugaban jam'iyyar mu shi ya jawo mana. Ba cewa in Allah yadda ba wani abu sai ka ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Ku kuma a cikin jam'iyyar NNPP Allah ya haɗa ku da wanda yake ganin ya fi kowa iyawa, shi daga dara da kyashi da komai ya rushe wa mutane al'ummarsu. To gabaki ɗaya kai kuka ne tagumewa za a yi wa jaji. So duk gaba ɗaya an saki hanyar Allah. Shi yasa kaga har yanzu gwamnatin bata taɓa zama da gindinta ba. Gashi ba sun sauke sakataren gwamnati, yau wata nawa an kasa naɗa wani, kuma gwamnatin da take kantu ko ina bangarewa yake yi saboda zalunci. Ai dama zalunci duhu ne, ba za ka fuskanta ba sai ranar da ta zo maka. To wannan shine takaitaccen bayanin da zan yi a dangane da wannan turka-turka da ganin. Ba ma buƙatar ka, ka tsaya a jam'iyyar ka. Idan kuma shawara ce baka da ita, ka nema. Ai kana da lauyoyi, kana da baristoci, me amfanin su? Ko yan adam mugami a kafaɗa ne? Su zauna su rubuta manifesto, a miƙa wa INEC, a tantance, a yi verification, a komai, a tabbatar da yawa ne, sai kai wa Kwankwasiyar rijista. In so kake ka yi wannan, shi ne za ka burge mu. In ka ci zaɓe ko kansila ne, za a ce kai hero ne. Amma dan an zo daga baya yanzu a wannan zaɓen da aka yi, wannan shugabannin ƙananan hukumomi ba wanda ya sai haka maka kwata da kuɗin ƙaramar hukuma. Kuma yanzu ba muna nan ƙarshen wata za a saki albashi ba, a za a saki wa kowa grant. To na Kano, yadda kuke ganin kifi a cikin show glass a gidan masu wadata, haka za ku ga grant ɗin nan a rubuce, amma babu shugaban ƙaramar hukumar da zai ɗau naira ɗaya, saboda ba shugabanni ba ne ku, ba a doron jam'iyya aka zaɓe ku ba, an zaɓe ku a doron ƙungiya mai hula da jan littafi. Ita kuma NNPP kayan gwari ce alamar ta, ku kuma ba ku yi zaɓe da wannan ba. Saboda haka ku tsaya tsaf ku ji da tunaninku. Daidai in gwamna ya ringa san muku wani abu, wannan ma kirawo ku a matsayin ciyamomin kafin kotu ta yi hukunci ne, kun shiga rigar gwamna, shi yasa aka ƙyale ku. Amma kwalelan kare da hantar kura.